Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani long term USDT platform wanda gaskiya wannan suna daɗewa sosai, don at least suna kaiwa wata 6. Shi ne na ga ya kamata in sanar da ku, sabida da yawa na san wasu ba sa registration na USDT platform, musamman sabida suna tafiya da wuri. To wannan gaskiya su a tsarinsu suna daɗewa. Sannan kuma minimum deposit ɗinsa za ka iya yi da $10 ko kuma Tron 10. Za ka zaɓi wanda kuke so. Idan ba ku manta ba, kwanaki mun taɓa kawo muku irin wannan wanda sai da ya yi wajen wata 8 ko 9 ne ma ana amfani da shi, wani na Tron. To wannan shi ma yana daɗewa sosai gaskiya. So ga shi nan, kana shigowa registration link ɗin kawai sai mutum ya sa email ɗinsa a nan sama, sai mutum ya sa password ɗinsa a nan, sai kuma mutum ya sa withdrawal password a nan, sai kuma wannan na ƙasan invitation code ne, sai mutum ya bar shi. So yadda za ku san shi wannan mai daɗewa ne, so sai ka taɓa nan gurin get code. To ba a sa email address wanda ba na gaske ba, dole sai ka sa email ɗinka wanda yake aiki. Za su tura ma code a nan gurin. So wannan code ɗin da suka tura ma, an ka taɓa get code, sai ka je ka buɗe email ɗinka, sai ka kwafo wannan code ɗin, sai ka zo sai ka sa su a nan gurin. So sai ka taɓa register. So kana yin haka shikenan, zai ma register successful. So bayan ya ma register, sai ka shiga ciki. So yanzu ni ina da register, bari na yi back, sai na shiga cikin account ɗina, sai ku ga yadda yake. So ga shi nan, zan sa email ɗina da password kawai, sai na taɓa log in now ɗin nan. So ga su nan na sa, na taɓa log in now, ga shi nan ya tafi sign in successfully. So ga yanda ainihin cikinsa yake, sunansa BU. Wataƙila ma wasu sun san shi sabida platform ɗin sananne ne. So wannan ita ce fuskarsa wanda za ku ga ga coins coins nan da ake trading, su BTC, Ethereum, ga su nan dai duka waɗannan coins ɗin su ne ake trading a ciki. So yanzu bari mu tafi wajen mine, sai ku ga yadda gurin yake. So ga shi nan wajen mine shine in ka shigo za ka ga UID ɗinka, wato user ID, sai kuma nan ƙasa za ku ga ga wajen balance nan. So wajen balance ɗin, sai kuma wajen trade, recharge, set up, language, rebate, my team, account, about us. So duk za ka iya shiga nan gurin ka dudduba ka ga yadda abubuwan suke. So wajen balance ɗin nan za ku gani za ka iya sa TRX, za ka iya sa USDT. Kun ga kowanne 00 ne. So sabon account ne, ni ma ban yi recharging ba, shi yasa kuka gan shi 00. So idan mutum yana so zai yi recharging ɗin, ga guri nan da aka rubuta recharge. So nan mutum zai shiga. So yanzu bari mu shiga, za mu yi recharging na Tron a ciki. So kana buɗewa zai kawo ka nan gurin, za ku ga sun ba ku wallet address da QR, ko kai scanning ko kuma ka copy wallet address ɗin nan ka je ka turo abin da kake son sawa. Ga shi nan za ku ga minimum ɗinsa guda 10 ne, ko ka sa Tron guda 10 ko ka sa USDT guda 10. To yanzu mu za mu sa Tron guda 10, sai mu fara yin amfani da shi, sai ku ga yadda ake so. Zan kwafi nan gurin, ga shi nan wajen kwafi na wallet address ne na kwafa. So yanzu bari na tafi cikin wallet ɗina, wata exchanger, sai na je na turo. So bari na shiga cikin Binance. So ga shi nan na shigo cikin Binance. So zan je na turo Tron ne a cikin wancan platform ɗin. So ga shi nan kamar yadda kuke gani. So bari na taɓa Tron ɗina, ga shi nan ina da Tron guda 30. So bari na shiga, ga shi nan na shiga withdraw. So bari na yi pasting na wallet address ɗin. So ga shi nan automatically ma ya fito min da wato network ɗin. So zan sa amount, zan tura Tron guda 16 saboda za su yi charges na guda ɗaya. So ga shi nan na sa 16. So kun ga za su tura min Tron guda 15. Kun san yanzu Tron ba a tura ƙasa da 15 a cikin Binance. So ga shi nan na taɓa withdrawal. So ga shi nan ya tafi, zan taɓa confirm. Ga shi nan na taɓa confirm. So ga shi nan zan yi verification, ga shi nan na yi security verification. Yawwa. Yawwa, ga shi nan withdrawal processing 16 TRX. To yanzu na riga na tura Tron ɗina guda 15 cikin wannan USDT platform ɗin. So ga shi nan na yi refreshing. So bari na ƙara refreshing, ga shi nan har yanzu bai sauka ba. Kun ga yana 00 ɗinsa har yanzu.
To kun ga daman daga can ma bai nuna ya tafi ba. So sai ya ɗan ɗau kamar minti 5 haka. So ga shi nan na dawo na ƙara refreshing. Yawwa, kun ga ga USDT ɗina, ko in ce TRX ɗina, ga shi nan ya sauka. Ga shi nan ina da shi guda 15, ga shi nan ya sauka. So kun gan shi nan, ga shi nan 15 TRX. So yanzu na riga na yi recharging na 15 TRX. Daman ko ka sa 10 ko ka sa USD 10. So ga shi nan na shigo wajen transaction, wato shine wajen trading ɗin. So ga yanda ake trading ɗin, za ku ga chart ne. Ga shi nan yanzu wannan na BTC ne. To yanzu wannan chart ɗin na BTC, yanda ake yi, za mu taɓa wajen buy ɗin nan. So ga shi nan na taɓa wajen buy ɗin nan. So in ka shigo wajen buy ɗin nan, sai ka zaɓa, akwai big, akwai small. So in ka sa amount ɗin, a misali na sa 1 Tron, zan shiga kasuwa da Tron guda ɗaya. So sai na zaɓi big ko small. So yanzu bari na zaɓi big. So ga shi nan, kawai sai mutum ya taɓa trade. Kai, gaskiya ban shiga a sa'a ba, saboda kun ga candlestick ɗin da yana ɗan sama, ya ɗan yo ƙasa, na ɗauka sama zai yi. Kun ga kuma ni na sa big. So da sama yayi shine zan yi winning. Gaskiya na san yanzu ba zan yi winning ba, saboda kun ga candlestick ɗin ya zubo ƙasa sosai. So kun ga ma ƙara ƙasa yake yi. Gashi nan trade ɗin har ya yi executing. So bari na shiga wajen record ɗin nan na gani. So na shigo wajen record, bari mu shiga transaction record. Kun gani na yi loss. So daman na san loss zan yi sai gaskiya, saboda kasuwar ta riga ta dawo ƙasa. So kun ga yanzu bari na yi refreshing balance ɗina ku gani. Kun ga balance ɗina ya dawo 14. So wannan one Tron ɗin ya riga ya tafi tunda na riga na yi loss. To bari na ƙara komawa trade ɗin. So kun ga har yanzu ƙasa yake, kun ga ya ƙara yin ƙasa shi candlestick ɗin nan. So yanzu bari na yi sauri na shiga small. Tunda in ƙasa yake, in ka sa small shine za ka ci riba, kamar sell ne. Shi kuma big shine buy. So kun ga na taɓa small ɗin nan, bari na yi sauri na ƙara sawa, na sa one. So bari na yi confirming. So ga shi nan ya tafi. So kun ga yanzu in na yi sa'a, tunda ƙasa yake yi, zan iya yin winning. Shi yadda tsarinsa yake, za ku ga in ka sa big shine kamar buy, in kuma ka sa small shine kamar sell. So ga shi nan yanzu na riga na sa small. So ga shi nan ya tafi yana counting yanzu. Yauwa, shi ma ga shi nan ya gama ya yi executing. So bari na, kun ga Tron ɗina tun a nan ma kun ga ya dawo 14. So ga shi nan, da kun ga ai 13 ne, ga shi nan. Bari na shiga record ɗin ku gani. So ga shi nan na dawo wajen record. So bari na shiga transaction. Ga shi nan inda nake taɓawa, bari na sa muku arrow. Ga shi nan wajen transaction. So kun ga gashi nan wannan na saman shine, gashi nan na yi win. So kun ga yanzu Tron ɗina zai dawo 14. Kun ga da 15 ne, ɗaya ya tafi. Da na ƙara shiga trading da ɗaya ya dawo 13. So yanzu gashi nan ya ƙara dawowa 14. Bari na yi refreshing dai ku gani. So kun ga ya dawo 14.95. So wannan one ɗin da na yi losing, gashi nan na dawo da ita, amma sun yi charges, sun ɗau commission na 0.5. Kun ga yanzu ya dawo 14.95. So haka ake yin shi trading ɗin. Duk lokacin da ka ga kasuwan za ta yi sama, sai ka yi buying, ka yi big kenan. Nan kuma inda za ka shiga groups ɗinsu ne na Telegram. So akwai signal da suke bayarwa, in mutum ba zai iya trading da kansa ba, zai iya shiga group ɗinsu. Nan kuma wajen inviting ne. In ka shigo nan ka yo ƙasa, shine inda za ka ga invitation code ɗinka da za ka kwafa. Da ka taɓa shi haka sai ka kwafa, sai ka je ka inviting na mutane. Duk wanda ya rajista a ƙasan ka za ka sami commission. So kun ga dai yanda ake yi. So idan ka shigo za ka yi trading ɗin, in ka taɓa big shine kamar buy, in ka taɓa small shine sell. Kuma sai ka rinƙa dubawa yanayin yadda kasuwa za ta. So wannan shine yanda ake trading a cikin wannan platform mai suna biyu, kuma long term project ne, za ku iya shiga. So a nan za mu dakata. Sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa.